والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Malam, tambaya na farko yana tambaya ne dangane da darasin da ya gabata. Hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhillu mulabbidan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yuhillu yana yin, ya ji shi yana yin harama, shine al-ihlal. Mulabbida yana mai dandabe gashin kansa, wani abu ake sawa kaman gam, sai a dandabe gashin har ka gama gashin ka ba zai dinga tashi yana kakkaryewa ba. Shine ma'anar mulabbidan, shine at-talbid.
Mai tambaya ta biyu ke cewa, assalamu alaikum malam. Mutum ne Allah ya ba shi kuɗin ya zuwa Makka, amma mahaifinsa da mahaifiyarsa ba su je ba. Shin zai je ne ko kuma zai biya wa iyayensa su je tukuna?
Zai je ne, ai shine aikin hajji ya wajaba a kansa ba akan mahaifansa ba. Saboda haka sai ya je tukunna, sannan daga baya kuma sai biya wa iyayensa yana da hali. Manzala sama ya ji wani a Zulhulaifa yana labbaik Allahumma an Shubruma, yana yi wa Shubruma, ya yi niyan yi wa Shubruma aikin haji. Manzala sai ya ce masa a hajjata an nafsi, kai wa kanka aikin haji ne? Sai ce a'a. Sai ce hujja an nafsika thumma an akhika Shubruma, kai wa kanka aikin haji tukun, sannan daga baya sai kai wa dan uwanka. Dan uwan ya rasu. So in baka aikin haji ba, baka yi wa wani, baka biya wa wani. Saboda haka ka je kai, sai dai in kana da laluran da zai hana ka ne, to kana iya biya musu daga baya kai ka je, amma in ba lalura kai ne waje ba kanka.
Ana ke cewa malam, mutum ne ya samu ƙaruwar yin haihuwa, amma a ranar 7 bai samu damar sayan ragon yankawa ba. Shin idan ya samu a ranar 8 ko 9 ko ranar 10 zai yanka?
Ba zai yanka a ranar 8 ko 9 ko 10 ba, amma zai iya yankawa a ranar 14, wato in satin ya zagayo. Da satin ya zagayo in bai samu ba, in ya samu zai iya yankawa a ranar 21, wato sati na uku kenan. To daga wannan sati na uku ne ko daga baya samu lokacin ya riga shi.
Ana kuma ke tambaya ce, malam, shin uwa da uba da yayye da ƙanne suna iya samun gadon mutum ko da yana da mata da 'ya'ya?
Shi dai uba ko kana da mata da 'ya'ya sai ya ci gadonka, ba wanda yake ture shi. Da uwa ba mai ture su, sai dai 'ya'ya suna rage musu gado. Maimakon baba kila shi zai kwashe sauran, yanzu zai koma kashi 1 cikin 6. Maimakon uwa kashi 1 cikin 3 za ta koma kashi 1 cikin 6. Amma in uwa idan akwai 'ya'ya ko akwai baba, in 'ya'yan akwai namiji ko akwai baba ba za su yi gado ba. Sai dai idan 'ya'ya mata ka bari kawai, kuma babu 'ya'yanka jikoki, 'ya'yan 'ya'yanka maza, to wannan idan maza ne su 'yan uwan suna iya asibci bayan 'ya'ya mata sun ɗauka abin da ya rage sai su yi wannan. 'Yan uwa kai ko? 'Yan uwa ne ake magana ko? Idan maza ne ko mata duka za su yi asibci, duka za su yi. In dukan su biyu ne za a yi zakari misal da sai in maza da mata ne. Na'am.
An kuma ke cewa malam, mutum zai iya yin aikin alkhairi don a ba wa mamacinsa lada ko da ba mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba ne?
Eh, ba dole sai mahaifanka ba, wasu malamai ne suke da wannan fahimtar. Duk wani wanda ya rasu kana iya aikin alkhairi ka ce Allah kai masa ladan, ko ba iyayenka ba ne. Sheku Isa bin Taymiyya dalilai 50 ya kawo akan wannan matsala. Wani ya yi littafi Intifa'ul Mauta bi Sa'il Ahya, ya jero waɗannan dalilai. Amfanuwan matattu da ayyukan rayayyu ya halatta.
Ana kuma ke cewa malam, mutum ne ya mutu ba a raba ainihin gado, ba a raba gadonsa ba, sai waɗanda ya bari mahaifiyarsa ne kawai da mahaifinsa, sai kuma ɗan uwansa, yayye ko ƙanne. Ta tambayar shin za su yi gado?
Ai mun amsa ko in akwai baba ƴan uwa ba za su yi gado ba, tunda mahaifinsa na nan kanne da yayyu duk ba za su yi ba. Eh, ya baban ya ture su.
Abin tambayoyin kenan, sai mutum kuma addu'a.
Na'am.
To Allah biya musu bukatun su ma, Allah biya mana bukatun mu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.